Masu sukar gwamna kiyayya ce.
Mu ma mun ɗaga yatsa.
Samun Kaura Kebbi riba ce.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Tun an ka gwada aka tantance.
Mu ma mun ɗaga yatsa.
Mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mu.
Kowa ya san kana cika alƙawali.
Allah ga Nasiru.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru
Jama'ar mu mu zo.
Sannun ka da ƙoƙari.
Ka sa sola a jiha kakaf.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Haske ya samu jiha kakaf.
Sannun ka da ƙoƙari.
Ka inganta mana rayuwa.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
'Yan jiha da bazar ka muke rawa.
Sannun ka da ƙoƙari.
Ka raba mu talaka abin tuwo.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Na biyu, wannan ruwa, wannan podium, duk wanda bai cikin waɗanda ke gabatarwa a wannan wuri da kuma wayannan kujeru da aka aje da sunayen wayanda za su zauna a saman su, ba mu buƙatar ganin kowa saman wannan podium. Ba mu buƙatar ganin kowa saman wannan podium. A wayanda ke gaban babban ruwa, don Allah ya ƙoƙari a jaye. Mun gode.
To, Alhaji Faruku, Alhaji Lukman, a gurguje ina sa amfani da wannan dama in jinjina ta musamman ga zauren majalisar dokoki ta jihar Kebbi akan haɗin kai da goyon baya da suke ba mai girma gwamnan jihar Kebbi. Muna nan tare da su a ƙarƙashin jagorancin kakakinsu, wato Right Honorable Usman Muhammad Ankwai na Fitan Zuru.
A Haji Ibrahim Jambali, ina ya ganin isowar sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafi da Yawuri, tuni ya hayo saman wannan podium domin gudanar da wannan aiki. Mai girma SSG, muna maka barka da zuwa. Akwai a Sarki Yamma Jega Hairullahi Abdullahi, shi ma iso, muna mai mana barka zuwa, Haji Ibrahim.
He declared a state of emergency on the education sector. Kaura is the first Nigerian governor to sign a bill into law extending the retirement age of teachers from 60 to 65 years and 40 years of service from 35 years. Distinguished ladies and gentlemen, Kaura immediately prioritized the training and retraining of teachers, awarded contracts for the construction and equipping of four mega schools, and approved the recruitment of 2,000 new qualified teachers. So far, Kaura has invested over 7.1 billion naira in education. That apart, he increased the monthly bill for feeding of students to 300 million naira, renovated over 2,000 schools, and established 346 new primary and secondary schools. Ladies and gentlemen, did you hear what I said? To promote tertiary education, we relieve parents of the burden of the payment of tuition and other fees of their children studying both at home and abroad. Governor Nasir approved the payment of scholarship to 25,508 students of Kebbi State origin for the 2023-2024 academic session and paid scholarship to 144 students studying in India and Egypt. He has also paid the tuition fees for all Kebbi indigenes studying in the Nigerian Law School. He increased interest and cash allocations to all tertiary institutions and ensured full accreditation for them and appointed governing councils for the institutions. My good people of Kebbi State, our university in Aliero has never held a convocation ceremony for its graduates since inception. Determined to bring the university to the glory of its status, the governor approved sponsorship of the maiden and joint convocation ceremony of the university from 2010 to 2024. Kaura is a genuine comrade of the people who cares genuinely for the people. As a labor leader, he abolished the casualization of workers, increased the salaries of medical doctors and other personnel, and improved the recruitment of 850 new health personnel. With alacrity, he upgraded 13 primary health centers and the Kebbi Medical Center to a teaching hospital. Our cherished cultural festivals in Gwandu, Yauri, Argungu, and Zuru have been kept alive and made even more beautiful and interesting. We look forward to hosting the Argungu International and Cultural Festival next year, inshallah. Kaura is a man of the people who fears God and promotes godliness. He rehabilitated over 100 Jumat mosques and hundreds of other mosques across the state. He also appointed a special advisor on Christian affairs and a special advisor on religious affairs. He also defrayed the debt incurred by Christian pilgrims. Governor Nasiru's urban renewal project is the best in the history of Kebbi. In less than one year, we witnessed the rise of a city, an uncommon transformation of a state. Under Kauran Gwandu, we saw the writing of a new and beautiful story of progress and development. It is a story of change anchored by an honest agent of change. It is a change affecting cities, towns, villages, getting bridges and narrow paths turning to beautiful roads. Today, Birnin Kebbi, the historical city of Kebbi State, has dropped its old, tattered and haggard dress of underdevelopment, which hitherto confined it to the status of a glorified local government. Ladies and gentlemen, come and see our beautiful multi-billion naira new state secretariat with the state-of-the-art facilities. Come with me to Kebbi Pilgrims Welfare Agency and see the wonders of Kauran Gwandu: 42 new Coaster buses, a completely renovated and equipped Hajj camp, 1 million naira support to every pilgrim for the 2024 Hajj, supply of Ihram garment and free payment of sacrificial animals for Kebbi pilgrims. Your Excellencies, ladies and gentlemen, do you know Malala community in Birnin Kebbi? Their story was that of environmental degradation, soil erosion, ignorance, and disease. But Kaura gave them a school, a clinic, and a road, all in 3 months. Kaura's magic wand touched the lives of many communities. He awarded contracts for over 200 kilometers of rural roads. Malisa to Korea, Maruda Road, Rimin Gida Jodi Road, Yauri Hundeji Road, Bunza to Geru down to Ruga, Suru to Shuwaka. There is Kenike to Kataru, Tudun Gida down to Sakace. Another road has sprung from Gwamba to Raya to Kaoje and Buya to Makera and Gawasu, Maruda, Farin Ruwa, Karalaji. We have not forgotten the Riba to Maga, Kangiwa to Bayawa, Kuri Baba, and Kangiwa to Iri. It is the same for Zauro to Kwartaji and Andali. In addition, Magahini to Etene, Maidangwami to Kangi, Koko to Lani, Mashaya to Zakua, and Kangiwa to Chibiki. What of the people of Kebbi State, or Kebbi South, those whose story was only that of bloodshed, killing, pains, insecurity, and destruction? Kaura equipped and funded the security forces to confront the bandits, dislodge them, and decimated them until peace returned to our communities. For the people of Zuru Emirate, Nasiru Idris is the Messiah they had been waiting for. The deadly Koko Mahuta Dabai Road, which consumed lives and property for over 15 years, has been arrested by the Kauran Gwandu regulation. It is now under reconstruction. Even Emir Sani Sami now sleeps with his two eyes closed. Ladies and gentlemen, I want to keep quiet, but how do I shut my mouth when I'm talking about a special person, a teacher's teacher, an uncommon transformer, an engineer of ideas, a headmaster's headmaster, a supervisor's supervisor, a sane politician, a selfless leader, a patriotic Nigerian, a political calculator, a social emancipator, a servant of the people, and courageous flag bearer of the masses?
Distinguished ladies and gentlemen, Kauran Gwandu did not neglect our royal fathers. He brought beautiful SUV vehicles to our emirs, renovated their palaces and those of the district head. He took them into confidence and gives them respect and honor they deserve. Ask our local government chairman, vice chairman, and councillors, did Kaura not buy them vehicles to aid their activities and boost their personalities? Kaura is a rare breed of responsible leadership in Nigeria. Your Excellencies, distinguished guests, kowace gauta ta ce sai idan bata ji rana ba. This is a saying often associated with Nigerian politicians as liars who promise to build a bridge even where there are no rivers. Kaura is a clean politician. He refuses stubbornly to tell a political lie. He walks his talk and confronts every challenge with honesty, sincerity, and the fear of God. No dirty politician will admire Kauran Gwandu's straightforwardness and sincerity. He is a political purifier bent on purifying the dirty waters of Kebbi politics. Vintage Nasiru, beyond comment, beyond duplication, beyond forgery, the senior advocate of the masses, Grand Commander of the Order of Welfareism. He purchased and distributed 520 trucks of fertilizer and 650 trucks of assorted food free to the people. He disbursed 702 million naira to the underprivileged, another disbursement of 1 million, 100 million to small and medium businesses across the state and 100,000 naira each to 65,000 beneficiaries to boost economic activities. He spent another 8 billion naira to provide farm inputs to farmers, and what more? He disbursed 494 million naira as support to 5,000 small-scale farmers and another 880 million naira to petty traders and market women. It is now 2 years and Kaura has produced over 100,000 millionaires in Kebbi State. Tell me, who else has done this magic? Kaura is a visionary leader. He appointed a commission for people with disabilities and granted 100,000 naira each to 3,210 persons living with disabilities to start small businesses and distributed 150 tricycles to them. 50 other less privileged individuals received motorcycles, while 21,747 patients were provided with free psychiatric medication. Kaura has taken 2 years out of his 4-year mandate. What we have seen is only a tip of the iceberg. He shall lead Kebbi to the promised land. The second phase of our journey in search of greatness begins today, and we shall be cruising at 60,000 feet above sea level, and I assure you, there shall be no turbulence, no crisis, no anxiety, and inshallah, no crash. Distinguished ladies and gentlemen, today, this beautiful afternoon, I present to you the able, reasonable, capable, responsible, reliable.
Tradition jihar Kebbi, duk gwamnan da ya hau zai yi shekara 8. Insha Allah Rabi, Ƙauran Gwandu zai yi shekara 8 yana jagorantar jihar Kebbi baki ɗaya. Mai girma gwamna, muna miƙa godiyar mu gare ka bisa ga ayyuka na alheri na ci gaba da ka kawo ma jihar Kebbi. Mu ma mata ba a bar mu a baya ba, an taimaka muna, ana bisa taimaka muna. Matan ka su yi kuma kai ma ka yi. Mai girma gwamna, muna godiya, muna godiya, muna maka addu'a. Allah shi ƙara muku ƙarfin gwiwa, dukkan shugabanninmu na siyasa, Allah shi ƙara muku ƙarfin gwiwa, ku taimaka ma jihar Kebbi, ku dunkule ku kawo mana ci gaba cikin jihar Kebbi. Ina kira ga jama'a mu riƙe alkawali, mu biya shugabanninmu bashin da suke bin mu. Ranar jiwa ƙuri'a kowa ya hito, yadda muka yi gurguzu cikin wannan stadium ɗin, kowa ya hito ya jefa Shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, saboda a ƙare muna ƙarƙarin aikin da aka fara muna. Muna godiya, mai girma gwamna, Allah ya saka muku da alheri. APC! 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 Alhamdulillah.
Mai girma gwamna, yau wayewan gari ka cika shekara 2 a mulki, mun tashi da ni'ima a cikin wannan jiha ta Kebbi. Yau tun ƙarfe 5 na sahe aka gwabce da ruwan sama, har kusan ƙarfe 8 na sahe ana ruwan sama. Wannan alama ce ta Allah na tare da kai, Allah na tare da lamarinka. Mai girma gwamna, kamar bayanan da suka gabata, mu a mataki na tarayya muna tare da kai, muna tare da Bola Ahmed Tinubu. Kuma a mataki na majalisa ta tarayya mun gamsu wadda duk gwamna daga Adamu Aliero har Atiku Bagudu suka yi shekara takwas takwas a mulki, kai ma cikin yardan Allah ka fito karo na biyu ka yi takara, ka yi shekara 8 kamar wadda kowane gwamna ya yi shekara 8. Mai girma gwamna, haka kuma mun gamsu Bola Ahmed Tinubu, wadda Obasanjo ya yi takwas, Buhari ya yi takwas, Yar'Adua Allah bai ba shi iko ya yi takwas ba saboda mutuwa ta ɗauke shi. Jonathan ya yi, shi ma mun gamsu, mun kuma yadda shi ma ya hito ya yi takara karo na biyu ya yi takwas kamar wadda duk ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi takwas. Mai girma Your Excellency, kamar wadda bayanai sun gabata, an ce yabon gwani ya zama dole, kuma yaba kyauta tukunci. Al'umman jihar Kebbi yau kai ka biyo bashi. Kamfen da mu aka yi kamfen wannan jiha, har inda Allah ya kai mu ga nasarar da muke bisa gare ta yau. Cikin shekara 2 kusan duk alƙawullan da ka yi, Allah ya baka iko ka cika su, ka cika wayannan alƙawalin, kuma muna yi maka albishir da haka. Kuma muna tare da kai, tare da yi maka addu'a 2027 ko da war haka ka yi, cikin yardan Allah ka ci zaɓen ka a karo na biyu da kai da Bola Ahmed Tinubu da duk 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsaisuwa daga mataki na tarayya har kansiloli. Jama'a, mun gode, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ƙaura, mun zagaya, mun ga ayyuka na alheri na gina ƙasa da ka yi, musamman mun gani a nan birnin Kebbi. Mun ga yadda aka haskaka garin birnin Kebbi, aka sabunta duk tituna a kowane aka je za ga an faɗaɗa titunan nan, an sa wutar lantarki, kuma an ba da ruwan sha.
Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ma zan ba shi ƙuri'u daidai da ya samu a 2023. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan shi ne jawabin da zan gabatar a madadin 'yan majalisar dattijai na tarayya da kuma 'yan nama da sauran duk masoyanmu gaba ɗaya. Kuma jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske da muka zo muka yanke shawarar cewa mu shigo cikin APC, kuma kuka biyo mu gaba ɗaya ba tare da wata gardama ba. Kuma idan an ci gaba da haka, shi gwamna zai mai da hankalin shi wajen yin ayyuka na raya ƙasa, na gina ƙasa. Babu magana ya mai da hankali don kashe adawa, don adawa ta riga ta mutu, kuma da ya bayani. Kuma mu za mu ci gaba da bashi shawarwari na wanda za su a samu ci gaba a wannan jiha. Kuma za mu haɗa kai tare da shi mu samu ci gaba a wannan jiha. Yaranmu masu neman aiki, za mu yi tsaye mu ga cewa sun samu aiki. 'Yan bokonmu waɗanda sun gama aiki suna neman appointment a can tarayya, za mu yi tsaye mu ga cewa sun samu. Asali ma kuma duk aikin da ake yi na gina ƙasa, to za mu haɗa kai da gwamna da minista mu yi tsaye mu ga cewa lallai an samu ci gaba a wannan jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna murna, muna addu'a, muna kuma godiya ga Allah da nasarorin da aka samu cikin shekarun nan biyu. Da yake jawabai da yawa sun gabata, kuma mun ji abubuwan da Abdullahi Easy ya karanta na irin abubuwan da aka yi jihar Kebbi, na tabbatar da kowa zai yadda inda ni da Sununu mun ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau Kebbi an samu ci gaba mai ɗimbin yawa cikin shekara 2 da suka wuce, sakamakon ƙwazo da jagorancin Ƙauran Gwandu. Don haka Allah ya saka mai da alheri. Kuma kamar wadda woman leader ta faɗi, ba shi kaɗai ba, har da iyalin shi na kama mashi, muƙarraban shi na kama mashi. Don haka muna addu'a Allah ya sa waɗannan shekara 2 na wannan lokaci da aka rantsar da shi, Allah ya ƙarfafa shi, ya ba shi lafiya, ya ba da hikima da basira, ya ci gaba da abubuwan da ake yi. Yau sakamakon jagoranci ne jihar Kebbi, banda abin da yake yi a jiha, ta ƙara samun taimako daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Don haka muna ƙara mai jinjina mai, kuma muna farin ciki, kuma muna tabbata mai dukan mu nan da a sama za mu ci gaba da bi da kama mishi domin a ƙara samo mai jihar Kebbi abubuwan ci gaba. Wannan buki Allah ya sa alheri. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yi gyara ga kure da na ji ana ta maimaitawa. Jama'a jihar Kebbi, musamman jama'ar APC, wata wajen 3 da suka wuce, Ƙauran Gwandu ya tara mu nan, muka yi babban buki, muka yi rawa, muka wa Allah godiya, muka amince da ci gaban da aka samu ga tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da Ƙauran Gwandu. Kuma wannan taro gaba ɗayanmu waɗanda suka zo taro muka yi ittifaki muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hito ya yi takara 2027. Kuma muka yi ittifaki gwamnanmu Dr. Nasiru Idris, sakamakon ƙwazon da ya yi, shi ma ya hito ya yi takara 2027. Kuma mun ka kira gwamnanmu muka ce muna so ya isar da wannan saƙo ga shugaban ƙasa. Gwamnanmu bai tsaya nan ba, ya isar da saƙon nan ga shugaban ƙasa, kuma ya isar da saƙon nan ga gwamnoni da suke wanga yanki na arewa maso.
Yamma. Har aka taru Kaduna, aka yi koyi da Kebbi, aka jaddada wannan kira da Kebbi ta yi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya hito ya sake takara. Ƙauran Gwandu ya hito ya sake takara. Haka mu riƙe wannan abin, mu mun ka fara yi. Mu mun ka fara kira, mu mun ka fara yabon Bola Ahmed Tinubu bayyane, mun ka ce ya hito. Ina nihin mu, in na ce mu, jihar Kebbi. Jihar Kebbi mu muka fara kira ne ya tsaya takara 2027. Kuma mu muka fara kiran gwamnan mu shi ma ya haka. Don haka, don Allah mu bar mai da hannun agogo baya. Abinda annan mu san cewa mun yi wannan mataki, kuma kowa ya je ya ƙara ƙwazo bisa ga abin da aka yi. Wanga taro na na buki da wa juna murna. Kuma tsakanin ran da aka rantsar da zuwa Bola Tinubu da Ƙaura, akwai wasu waɗanda ma aka yi fatutukan nan da su waɗanda yau ba su da rai, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Kuma jihar Kebbi, sakamakon ƙwazon Ƙaura, ta ƙara samun haɗin kai, mutane sai shigowa jam'iyya suke, musamman sanatocinmu uku da wasu 'yan majalisar tarayya da kuma jama'a da yawa. Don haka Dr. Sununu da ni a wakilanku na majalisar tarayya muna ƙara murna kuma muna fatan alheri. Ba wa arziki yawa. Allah ya ƙara haɗa jihar Kebbi. Allah ya ƙara sa haskenmu ya ɗaukaka a cikin Najeriya. Allah ya sa ƙaunar da take tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnanmu da jihar Kebbi ta ɗore ta inganta. Allah ya ƙara wa jihar Kebbi albarka, ya ƙara wa taro albarka. Da yake ana kallo ko ina a cikin duniya, cikin minti 2 zan bayyana abin da muka waɗa da Turanci. Na farko dai,
saboda ayyukan alheri da yake a wannan jiha. Don haka gashi nan sun zo domin su mika wannan lambar.
To alhamdulillah, Haji Musa, Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo ya baka mota sabuwa dal daga Makka, ya ce a sanar da kai. Umaru Hassan Augi, Turakin Augi, ya baka 200,000.
To.
Mai girma gwamna, wannan tafiya da kake gani, mai girma gwamna, ƙungiya ce ta Kannywood ƙarƙashin jagorancin MOPPAN ta ƙasa gabaki ɗaya. A tafiyar da muka yi, mai girma gwamna, akwai mutane daga Niger, akwai daga Abuja, akwai daga Benue, akwai daga Plateau, akwai daga Nasarawa, akwai daga Jigawa, sannan ni kuma gani daga Kano. Mai girma gwamna, sunana Bakane, amma yau na zama Bakabe. Mai girma gwamna, muna godiya da irin abubuwan da muke gani. We are very, very proud of you. Babu shakka mu, wato arewa maso yamma, mai girma gwamna, ka fidda mu. Domin wannan tafiya tamu ta MOPPAN, ba mu taɓa ba da wani award ga kowane gwamna ba a faɗin Najeriya sai kai, mai girma gwamna. Kuma wannan ba wani abu ba ne, ayyuka ne iri-iri wayanda muka gani. Wallahi, wallahi, mai girma gwamna, rabona da wannan garin na fi shekara 10, amma da na zo sai na ɓace. Ina da 'yan uwa a birnin Kebbi, sai na tambaya aka kai ni gidansu. Mai girma gwamna titi, mai girma gwamna sakatariya, mun gode wa Allah, mun gode maka. Kuma dukkaninmu da muka zo, mai girma gwamna, da yatsan mu biyu a sama muka zo, kowa ya daga yatsa biyu. Wannan ne ya sa, mai girma gwamna, muka ga cewa ya kamata mu karrama ka. Kuma wannan al'amari, in Allah ya yarda, a karo na biyu, mai girma gwamna, in ka sake tsayawa takara kuma mun zaɓe ka ka shiga, to babu shakka mu gode. Mun yi tour, mai girma gwamna, mun ga ayyuka tare da kwamishina na Works. To mai girma gwamna, Allah ya taya riƙo, Allah ya maimaita. Yatsa biyun mu yana sama, yatsa biyun duk wani kwamishina yana sama, kuma yatsa biyun ABK, kwamandan Ƙaura, shi ma yana sama. Mun gode.
Your Excellency, akwai Igbo Like Minds, su ma za su gabatar da nasu award. Ku yi sauri.
If the election is coming today again,
100% support, sir. You have turned around Kebbi State, sir. Now we know that New Kebbi State is possible. And we give you all assurance. The Igbo Like Minds for the Success of Kauran Gwandu presents award of distinguished service to His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Executive Governor of Kebbi State. You have transformed Kebbi State in just 2 years, and long may this continue until 2031, inshallah. Congratulations, Your Excellency. Thank you very much.
Thank you very much. Award na ƙarshe shine Sajo College of Nursing.
The great Kebbi State students, we are very, very happy for having our comrade governor in person of Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. I am here to appreciate the work of the governor of this Kebbi State. We wish to congratulate you on your 2 years anniversary in office for the good governance and productivity, as well as your contribution towards our students of Sajo College of Nursing Sciences and the entire students of Kebbi State. Thank you, sir. May Allah reward you with Jannatul Firdaus. And I want to assure you and reassure you that the Kebbi State students, they are 100% with you. We are here on behalf of you, and we always support the administration of Kauran Gwandu. Thank you so much, sir.
Thank you very much and congratulations, Your Excellency.
Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna, ko da yake na manta da tsaffin mataimakan gwamna waɗanda suke wannan wuri, kamar su Suleiman Jarma, Honorable Bello Dantani da kuma Kana Sama'ila Yau Gadama, da kuma 'yan kwamiti waɗanda suka shirya wannan taro. Wancan taron da aka yi, sun shirya da shi ba tare da gwamnati ta ba da ko sisin ba. Kuma wannan taron suka ƙara jaddada mana cewa sun yi alkawali cewa idan za a sake taro na 29 ga cika gwamnatin nan shekara 2, za su sake tabbatar da cewa sun shirya wannan taro. Saboda haka muna musu godiya, ba saboda koyi ba, saboda irin wannan ƙwazon da suka yi na tabbatar da cewa jihar Kebbi ta haɗu wuri guda. Na biyu, kamar yadda na ce, yana da wahala a samu gwamna iri na, musamman a arewacin Najeriya. Kuma jawabai sun gabata, kuma ayyuka wanda gwamnati ta yi ba zan tsaya wurin nan in bayyanar da su ba saboda bayyane suke. Ina ƙara godiya ga Allah. Ko yaushe ina faɗa, Allah ya shiga cikin tafiyar nan ta jam'iyyar mu ta APC. Yau duka tsaffin gwamnoni, musamman wayanda suke zaune wannan wurin, Sanata Aliero, Alhaji Sa'idu Ɗakingari, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, dukkansu suna zaune wannan wurin. To wannan ba ƙaramin sa'a ce jihar Kebbi ta yi ba, saboda idan ka je wasu jihohi, abin da yake faruwa wannan jihar ba za ka same shi a can ba. Ba sai na faɗi jihohi ba, dukkanmu nan mun sani yana da wahala a samu inda za a samu gwamna huɗu wuri guda. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Jawabai sun gabata. Tambaya biyu kawai zan yi, da gare su za mu rufe taro.
Mu 'yan jam'iyyar mu ta APC a Kebbi State, mun aminta da bayanin da shugabanni sun kai, kuma mun yarda cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu an amince ya ƙara ya yi shekara 8. An amince, an amince. Tambaya ta biyu, an yarda da Ƙauran Gwandu ya ci gaba? An yarda, an yarda. To jama'a, muna roƙon Allah shi kai mu lokaci muna da lafiya. Na yi alkawali kuma na tabbatar da cewa alkawalin nan da mun ka yi ma shugaban ƙasa, na tabbata mai cewa ƙuri'un da ya samu a jihar Kebbi 2023, ƙuri'un da za a samu a 2027 za a lunka su so uku. An aminta, an aminta. Sai maganar ƙaura. Kun ga jama'a sun roƙe mu, kuma mun amsa kira, mun amsa kira. Saboda haka muna godiya da irin goyon baya da aka bamu. Kuma yau ranar farin ciki ce gare mu. An ga dai irin taron da an kai, kuma ina fatan zaɓen APC da an kai Kebbi State ba a yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda haka muna jira Allah shi gwada mana lokaci. Jihar Kebbi jihar APC ce, jihar President Bola Ahmed Tinubu ta. Saboda da Ƙauran Gwandu da jigon Kabi da Gamjin Yawuri da Garkuwar Zuru tare da kuma da Gwarzon Daula Usmani da kuma Zannan Sakaba da kuma Katikan Danko da kuma Magayakin Wasagu da kuma Eze Inyi Ndigbo, Eze Inyi Ndigbo, da kuma Walin Bani Zombo. Ita aka ruhewa da ita Walin, Walin Jigon, Jigon Garkuwan Ƙauran Gamji Wali Gwarzon. To jama'a, mun gode, ba za mu ci ku da surutu ba. Duk abin da aka yi kun yi muna. Muna roƙon Allah shi ba mu iko saka muku da alheri. Kuma a madadin fatinmu na APC, muna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da tallafin da ya ba 'yan jam'iyya. Saboda haka ina kira kuma ga duk wanda a cikin jam'iyya wanda Allah ya ba iko, yana da ƙarfi, shi ma ya taimaka ma mutane. Wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi. Saboda haka jama'a, muna godiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.